بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم، عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Litinin 11 ga watan Ramadana, hijira 1441, daidai da 4 ga watan Mai, miladiya 2020. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin Fi Riyadit Tafsir juzu'i na biyu na Maulan Musa Ibn Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. Muna shafi na 151 cikin Suratul Ma'ida, za mu tashi aya ta 59. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baki, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أهل الكتاب هل تنكمون منا إلا أن آمنا بالله، إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. قل يا أهل الكتاب هل تنكمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون. Wannan aya ta sauka ne a lokacin da tawagar Yahudawa, manya-manyan malamansu suka haɗu, suka haɗa kansu, suka taho wurin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A cikinsu akwai Ibn al-Akhtab Abu Yasir, akwai Rafi'u dan Abi Rafi'in, akwai Aziru, akwai Zaidu, akwai Khalidu. Sannan a cikinsu akwai Izaru ɗan Abi Izarin. Wato sai suka zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Suka ce masa, ka ce kai annabi ne, Allah ne ya aiko ka, to gaya mana a cikin manzanni dawa dawa kai imani. Wai annabi za a yi wa wannan tambaya, wai ka gaya mana a cikin manzanni, saboda su mutanen banza ne mafi yawancinsu, za su ware annabin da suke so, su ware wanda ba sa so, har kashewa ma suke, su zagi na zagi, su la'anci na la'anta, su kashe na kashewa. Sun taɓa kashe annabawa 70 rana guda a kasuwa, suna dannewa mace na yanka. Saboda haka wulaƙantattun mutane ne, ba su ganin girman Ubangiji balle manzanni. To sai suke wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani gani gani, sai suka tara manyan su ɗin nan, su Ibn al-Akhdab, Abu Yasir da sauransu, suka zo suka ce masa, dawa dawa kai imani a cikin manzanni, gaya mana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle su, sai ya ce musu, uminu billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wa lasbada wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Abinda annabi ya gaya musu kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ni kuke tambaya? Suka ce, ƙwarai kuwa, muna so ne kai mana bayani dalla dalla domin mu gane nauyin manzancinka, dawa dawa ka yadda da shi. Manzo Allah ce, ni da kuke gani, mu ɗin nan mun yi imani ne da Allah, sannan kuma mun yi imani da abin da Allah ya saukar mana na Alkur'ani, sannan mun yi imani da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, mun yi imani da Annabi Ismail alaihi salatu wassalam, mun yi imani da Annabi Ishaq alaihi salatu wassalam, mun yi imani da Annabi Yaqubu alaihi salatu wassalam, mun yi imani da jikokin Annabi Ibrahim waɗanda Allah tabaraka ta'ala ya ba su annabta, sannan mun yi imani da attaurar da aka ba Annabi Musa da Musan kansa alaihi salatu wassalam, mun yi imani da Injila da aka ba Annabi Isa alaihi salatu wassalam da shi kansa Annabi Isa, wa ma utiyan nabiyuna, sannan mun yi imani da dukkan wato wahayi da annabta da Allah ta'ala ya ba annabawa ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam min rabbihim, daga wurin ubangijinsu. La nufarriqu baina ahadin minhum, mu ba ma rarrabewa kamar yadda kuke, mu ba ma bambancewa, ba ma rarrabe tsakanin annabawa, mu ce mun yadda da wannan ba mu yadda da wancan ba. Haka dan ko mu yanzu wannan zamanin ba a so a dinga rarrabe tsakanin malamai, waliyai, bayin Allah, a ce an yadda da wali kaza, ba a yadda da wali kaza ba, an yadda da wali kaza. Kuma an hana muridai yara ƙanana zama rabon makamai, shehuwa ne ya fi shehuwa ne, duk wannan haramun ne, ba a yadda da shi ba. Ba ka iya sanin makamin wane da wane sai in ka fi su. In ka ji mutum yana bayani wane ya fi wane, to shi kuma ya fi su duka. Dan da bai fi su ba, da ba zai iya gane a cikin su ya fi wani ba. Abu ne da suke yi a halar Ubangiji, in ba wanda ya je wurin ba, babu wanda ya san me yake faruwa. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu ba ma bambancewa, ba ma rabewa, dukkan su alaihimus salatu wassalam, baki ɗayan su. Wa nahnu lahu muslimuna, mu mun yi imani, mun sallama musu baki ɗayan su. To ashe sanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayani ɗin nan cewa mun imani da su, ma unzila ala Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa Yaqub wa lasbada wa ma utiya Musa wa Isa, ai yana faɗin Isa, ashe kamar ya soka musu allura. Suka ce, tab, kai ma ka yi imani da shi wannan kaza kaza. A ba suka shiga mutuncin Annabi Isa, suka yi kace kace da shi, suka faɗi maganar da baki bai iya furta ta tsakanin Annabi Isa da mahaifiyarsa da irin yanayin haihuwar da aka yi masa. Suka faffaɗi wasu maganganu wanda suke iya sa musulmi ciwon kai in ya ji su. Suka yi faffaɗi maganganu, suka yi jayayya a wurin, suka ce su sam ba su yadda Annabi Isa, kai ma yanzu wannan ma a wurin ka ma yana daga cikin ma annaba, inna lillahi, dama haka kake, to la nu'minu biman amana bihi, bari mu gaya maka, ba mu imani da wanda ya imani da Isa ba. Duk wanda ya yarda da Isa cewa Isa annabin Allah ne, to shi kansa ma ba mu imani da shi ba. Saboda haka kai ɗin nan ba mu yarda da kai ba. Wa ma ra'ayna sharran a'zam min dinika, mu tun da muke ganin sharri ma ba mu taɓa ganin sharri kamar wannan addinin naka ba. Ka ji kawai dan yayi imani da Annabi Muhammad da Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To haka ko a yanzu din kana iya gani, zaka iske mutum bawan Allah musulmi mumini, amma idan kai imani da wani sahabi shikenan sai ran sai ɓaci a kanka, sai ce imanin ka ba gaba ɗaya bai yadda da shi ba. Ko kuma kai imani da wani wali, Sai wani ya ce, "A shi dan me? Ai wanan ne wali, wanan fajiri, fasiki, mutumin banza." Shi a wurinsa kenan. To kai kuma abin da Allah ya sanar da kai kenan. Saboda haka abin da ake so, kai imani da annabawa baki ɗaya, kai imani da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baki ɗaya, kai imani da waliyan zamaninsa baki ɗayansu. To su Yahudawa sai suka ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ai mu tun da muke ma ba mu taɓa ganin mafi sharri, duk wani sharri da muka gani ba mu ga sharrin da ya kai wannan addinin naka da ka zo da shi ba. To akan wannan ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan aya: Qul ya ahlal kitabi, qul, ce ne da su ya Muhammad sallallahu alaika wa sallam, ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi, wato Yahudu da Nasara, ya kuma abota littafi, wato Yahudu da Nasara. Nazala, wannan aya ta sauka, lamma qala yahudu, lokacin da Yahudawa suka ce lin nabi sallallahu alaihi wasallama, ga annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallama, biman tu'minu minar rusuli, da ya mana a cikin manzanni dawa dawa kai imani da su, au biman nu'minu minar rusuli, gaya mana dawa dawa ya kamata mu yi imani da su a cikin manzanni. Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, na yi imani billahi wa ma anzala ilaina, mun yi imani da Allah da abin da Allah ya saukar mana. Sannan ya tafi, wa ma anzala ala Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub wa Asbada wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimuna. To faɗin wannan da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi, hatta zakar Isa, har ya ambaci sunan Annabi Isa alaihi salatu wassalam, qalu, sai Yahudawa ransu ya ɓaci, suka tunzura, suka fusata, sai suka ce da shi, la na'lamu dinan sharran min dinikum. Mutum da muka san sharri, ba mu taɓa ganin addini mafi sharri daga wannan addinin naku na musulunci ba. Me laifi? Wai addinin musulunci an yadda Annabi Isa Allah ya aiko shi, shine laifinmu kawai. Kuma a nan ne za ka gane girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam baya misaltuwa. Duk da wannan, ka duba fa, wai mu mun yi laifi ne dan mun ce Isa annabin Allah ne a wurin Yahuda ba, laifinmu kenan. Amma a yau da Yahudu da Nasara sun haɗa kai saboda mu, alhali laifinmu a wurin Yahudawa yadda da muka yi wa ma'utiya Musa wa Isa shine laifinmu. Amma a yau saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai, kasan idan mutane uku suka haɗu, dukkansu Allah ya musu baiwa, to shikenan sai guda ɗaya sai ya ware yana ƙin guda ɗaya. To wannan warewar da ya yi, yana yi ma wannan ɗan uwansa hassada ko ƙiyayya. Saboda me? Saboda shi duka. Shi kuma guda ɗayan nan da yake wannan gaban yana ƙin a ce Allah ya ba wani mahaluki wani abu sai shi kaɗai. To sai ya fahimci, wato ba ma shi kansa ba, dan shi ya san ka yadda da abin da Allah ya bashi, wai ɗayan ma shi ma ka yadda da abin da Allah ya bashi. To sai zo yana gaba da kai. Daga baya sai suka fahimta duka biyu, da wanda kai imani da shi ake faɗa da kai a kansa, sai suka haɗu da shi mai ƙiyayyar, wai kai za su karya. Saboda me? Sun fahimci abin da yake hannunka yana da girman da in ba su karya ka ba za ka shafe su duka. Wannan shine maganin kudu. To abin da Yahudu da Nasara suka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yadda da abin da Allah ya saukar wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, da Annabi Ishaq alaihi salatu wassalam, da Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam, da kuma sauran su Annabi Dawud. Dan wato shedancin Yahudawa ya wuce hankali. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana akan Annabi Suleiman, suka ce kai kai kai, har da bokaye ma ya yarda da su. Katan boka irin Suleimanu shine annabi? Subhanallah, subhanallah. Wai Annabi Suleiman a wurin Yahudawa boka ne, saboda irin yadda ya mulki, da yadda yake mu'amala da aljanu, da yadda yake magana da dabbobi, da yadda yake magana da sauran halittun Allah tabaraka ta'ala, yana hawa da duma iska ta ɗauke shi, wai duk wannan bokanci. Saboda haka ya za a yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yadda da Annabi Suleiman alhali boka ne, ya yadda da Annabi Isa alaihi salatu wasalam alhali ga yadda ya zo duniya ba uba? Sai su juya maganan su faɗi wata kalma mara kyau akan mahaifiyarsa.
To wannan shine ɗabi'un Yahudawa da suka zo suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya lissafa musu, ya ce kuma baki ɗaya wa nahnu lahu muslimuna. Sai suka ce la na'lamu dinan sharran min dinikum tu'addu Isa min al-anbiya'i. Kai, mu ba mu san wani addini mafi sharri da ya kai addinin nan naku ba. Yanzu ku ɗin nan kuna ƙirga Isa dan Maryamu daga cikin annabawan Allah. Wa nahnu la nu'minu bihi wa la nu'minu biman amana bihi. Mu ɗin nan ba mu imani da Isa ba, kuma ba mu imani da duk wanda ya imani da Isa ba, ala nabina alayhi salatu wassalam. Qala ta'ala, sai Allah tabaraka ta'ala sai ya ba su amsa, sai ya ce qul ya ahlal kitabi, ga ya musu ya Muhammad sallallahu alaika wa sallam, ka ce da su ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi. Wato bayan wannan abin ya faru kenan, bayan sun gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa mu ba mu ga wani addini da ya fi wato sharri daga addinin ku ba. Sai Allah ya ce masa gaya musu ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi, hal tanqimuna minna, wai me yasa kuke kyaman mu ne? Wai me yasa kuke aibanta mu ne? Wai me yasa tunkiruna alaina, kuke inkarin abin da Allah tabaraka ta'ala ya yi mana baiwa da shi na annabta? Illa an amanna billahi, mun lura kuna yi mana hassada ne, kuna kyaman mu ne, kuna inkarin mu ne, kuna zagin mu ne saboda mun yi imani da Allah, wa ma unzila ilaina, da kuma abin da Allah ta'ala ya saukar zuwa gare mu, wa ma unzila min qablu, mun yi imani da Allah, mun yi imani da abin da Allah ya saukar mana, mun yi imani da abin da ya zo kafin zuwan mu na daga littattafai ilal anbiya, wanda Allah tabaraka ta'ala ya saukar wa annabawa. Wa anna aksarakum, kuma mun fahimci abin da yasa kuke kyaman mu, kuke zagin mu, kuke aibanta mu, saboda mun mafi yawancin ku fasiquna, fasikai ne, yani wato masu fita ne daga cikin addinin Allah.
قل هل ننبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل.
قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل. Wannan aya ta sauka ne lokacin da su waɗannan Yahudawa suke gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ma ra'ayna sharran a'zamu min dinikum, mu tun da muke ganin sharri a rayuwarmu ba mu taɓa ganin sharrin da ya kai addinin nan naku na musulunci ba. Yasa babu damuwa in mutum yana kan daidai aka ce abin da yake sharri ne, wannan ba bakon abu ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin ya boyu ga wani mahaluki, tunda Allah yake yin manyan mutane, yake yin ma'abuta ɗabi'u na ƙwarai, yake yin yardaddu zaɓaɓɓu, bai taɓa yin kamar sa ba. Amma in dai za a iya duban ƙwayar idansa a gaya masa ma ra'ayina sharran a azamu min dinikum, ashe dan an gaya maka wani ba cikin aƙidarka wadda kuma kai ka san tana kan daidai ne, kar ka taɓa damuwa ko ka ji ciwo akan wannan. Ka gani, sai Allah Tabaraka wa ta'ala da suka faɗi wannan, sai Allah ta'ala sai ya ce ya Rasulullahi kai haƙuri, ka ce da su wai shin in ba ku labarin addinin da ya fi namu muni? Addinin mu ba mummuna ba ne, amma tun da kun ce mummuna ne, wai shin za ku iya bani hankalinku, za ku iya haƙuri in gaya muku mafi munin addinin da ya fi namu shine addinin wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya la'ance shi, la'anahu Allah wa ghadiba alaihi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa abada at-taghut ulaika sharrun makanan wa adallu an sawa'is sabil. Wannan addinin na waɗanda aka tsine musu, Allah ya fushi da su, ya shafe su, suka koma birai, waɗansu su suka koma aladu, suka koma bautar gunki. Waɗannan su ne mafi sharrin matsayi a wurin Allah, waɗanda babu ɓatattu kamar su. Wannan addini shine mafi sharrin addini a cikin addinai baki da. Wannan aya tana koyar da mu kaifiyar yadda za mu yi mu'amala ne.
Da duk mutumin da yake ƙazami, mummuna, fajiri, fasiki, zindiki, mai yawan sabo, mai yawan zunubai, wanda ya ɓata zuciyarsa da ƙazanta, sai muka ji shi ya zo yana zagin waliyai bayin Allah, ko yana zagin salihai. Sai ka ji ya kama sunan wani wali babba ya zage shi, ya jefe shi da kafirci, ko ya jefe shi da mushirkanci, ko ya jefe shi da fasikanci. To ka kwantar da hankalinka a lokacin da ka ji. Idan ya gama sai ka ce masa, bawan Allah, na ji duk bayanan da ka yi, kana so in baka labarin mummunan mutumin da ya fi wannan da kake gaya mu? In ya ce e, ka ce to babu mummuna kamar magulmaci, mahassadi, wanda in Allah ya mutane baiwa yake jin haushi. To babu mummuna kamar shi, mai girman kai. Misalinsa shi ne kamar misalin wato mutumin da ya zo ya zauna yana so ya zagi mahaifinka, saboda mahaifinka yana cikin talauci, sai zama gidanku in an yi abinci yau gobe ba za a yi ba. Sai kawai ya zo yana dariya, yana shewa, yana cewa, oh, ai ni ban taɓa ganin mummunan gida kamar gidan talakawa ba, gidan da za a ce za a yi kwana 3 ba a ci abinci ba, ka ga rigunansu duk a yage, ka gansu cikin wahala, duk sun kanjame sun bushe, kuma ka san da ka yi. To kan ranka ya ɓaci ka yi zagi ko ka yi wani, sai ka yi dariya. In ya gama sai ka ce masa, bawan Allah, in gaya maka gidan da ya fi irin wannan gidan mu? In ya ce ina ji, ka ce wallahi ba mummunan gida kamar gidan da babansu yake fashi da makami, yake zuwa ya sato kuɗi a yanka raguna a gidan ana ci. Sun fi muni akan waɗanda halal suke ci suka rami. Wanda shi fashi yake zuwa yi, ɓarawo ne, zuwa yake fashi, ko kuma shugaban 'yan fashi ne yana tura yaransa su. To daga nan zaka ji an fara zage-zage. To shi ne irin wannan amsan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su Yahudawa a nan. A jiko kullum idan ka ga mutum ya zauna yana zagin wani wali da kafirci ko mushirkanci ko fasikanci ko nabu, ka ce masa to albishirinka, kana zagin shi wancan bawan Allah da fasikanci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya ce algibatu ashaddu min 70 zaniyatan ko zaniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gulma ɗaya ta fi zina 30, gulma ɗaya ta fi zina so 30. Saboda haka duk mutumin da yake magulmaci, mahasadi, mai girman kai, ya fi mutumin da kake so ka ambata da zunubi da sabo, domin wannan ayyuka su ne ƙazaman ayyuka, su ne manyan zunuban da aka fara yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan in ka gaya ma mutum wannan shikenan ka gama da shi. Bayan Allah suna cewa fa kullu man uli abi ta'ani an zakirin yumsaku qalbuhu bil ghaflati wal qaswa hatta yubdi ila su'il khatimati wal iyaz billah. Saboda haka ba a bata lokaci akan mutane waɗanda suke zagin bayan Allah. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce da shi, kul, ka ce da su ya Rasulallah, hal unabbi'ukum, shin ko kuna so in ba ku labari, ukhbirukum, in gaya muku, bi sharrin min zalika, da addinin da yafi muni daga wannan addinin namu da kuke zagi, min ahli zalika masubatan, wato bi sharrin min zalika, wato in gaya muku addini mafi sharri wanda yafi wannan da kuke faɗi da bakinku, masubatan a wurin sakamako, bi ma'ana jaza'in, in Allah tabaraka ta'ala zai ba da sakamako mummuna, waɗanda za su fi haɗuwa da wannan muni na sakamako inda Allah, a wurin Allah, huwa shine man la'anahu Allah, wanda Allah ya la'ance shi, ya fi wancan wanda ya yarda da Annabi Isa muni. Wanda ya yarda da Annabi Isa muninsa a wurinku yadda da Isa alaihi salatu wassalam. Mu kuma za mu gaya muku mafi muni shine wanda Allah ya la'ance shi, abadahu, ya nisa tashi, an rahmatihi, daga barin rahmarsa, wa ghadiba alaihi, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala yi fushi da shi saboda kafircinsa da yawan sabansa, waje ala minhum alqiradata, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya shafa waɗansu daga cikin su, ya maida samarin su birai, ya maida dattij wal khanazira, ya maida dattijansu aladu. Su ne ashabus sabti. Ashabus sabti su ne waɗanda aka yi musu addu'a aka maida wato matasansu suka zama birai, aka maida dattijan kuma suka zama aladu. To duk Yahudawa ne. Shine Allah yake gaya annabi, gaya musu wannan, ai su sun san magana, gaya musu.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu, ya ce babu mafi sharri da ya kai wanda Allah ya nisa tashi daga rahama, ya yi fushi da shi, ya shafe matasansu ya mai da su birai, ya shafe dattijan ya mai da su aladu, bil maski, da shafewa. Wa man abada daguta, wai ma su wane ne suka bauta wa shedan ne, bi da'ati, suke biyayya gare shi? Waɗansu jama'a ne daga cikinsu, su ne Ibnu Suriya da kuma Ibnu al-Akhdab, su Huyai, waɗanda suka je wurin Abu Sufyan saboda ƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da suke. Suka je lokacin yaƙin Khandaq, suka je wurin Abu Sufyan sarkin Makka, suka ce mun zo ne mu haɗa kai domin a haɗa ƙarfi da ƙarfe mu yaƙi wannan mutumin. Sai Abu Sufyan ya ce au, to ai mu da irin kallon da muke masa ma shi irinsa muke muku. Ya ce wai an sauko mai da littafi daga sama, kuma ai muna da labari kun ce kuma ai an sauko muku da littafi daga sama, ashe ma duk tafiyar ta kuma ɗaya ce. To yanzu in kuna so mu yadda da kuma haɗa kai da mu marasa littafi da kuke ce mana maguzawa, da shi da ya ce ya zo da littafi irin naku, wanne ya ne? Suka ce ina za a haɗa, ai kun fi shi. Kaga ba lalacewa da ta kai wannan. Wannan ita ake kiranta hassada. Hassada, duk mutumin da kaga kuna da'ira ɗaya da shi amma yana jibintar maƙiyanku, wanda yana ƙin da'irar ku gaba ɗaya, ba wai mutum ɗaya yake ƙi ba, ku a cikin ku yana ƙin wasu a ciki amma yana mu'amala da masu ƙin ku baki ɗayan ku, kada ku yarda da shi. Magajin Yahudawa ne. Akwai wani abu da yake faruwa tsakaninsu. To sai suka gaya masa wannan, sai Abu Sufyan sai ya kalle su ya ce ni fa ba zan yarda da ku ba, idan kuna so in yarda da ku sai kun wa gunkin Lata da Uzza. Ba ɗaya suka da suka faɗi gaban Lata da Uzza. Shi Allah yake gaya manzo Allah wa man abada dagu ne ba kakannin waɗannan ba ne. Sannan kuma a yanzu zamanin naka suwaye suka je suka yi durƙusa gaban Lata da Uzza? Wai shin akwai mutanen da ya kamata a gaya musu ma ra'ayna sharran a azamu min dinikum kamar su? Ai babu. Amma saboda rashin kunya har suke gaya maka wannan. Tambaye su man abada dagu, suwaye suka bauta gunki wa shedan bida'ati suka yi masa biyayya? Ai jama'atun minhum ne, waɗansu jama'a ne daga cikin malamansu. Sajadu lil jibti wa daguti, suka yi sujada ga gunkin Lata wa daguti da Uzza. Lamma atau ila Abi Sufyan, lokacin da suka je wurin Abi Sufyan bi Makka, ta suka je suka same shi a Makka, suna so wai a haɗa kai dan a yaƙi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allah tabaraka ta'ala ce ulaika sharrun makanan, waɗannan su ne mafi sharrin wato mazauni. Tamyizan, Allah ya faɗe su ne dan ya ware su, dan a gane su. Laysa lahum illa nar, ba su da wani masauki ranar alkiyama, ba su da wani wuri da za a aje su illa nar, sai dai wuta. Wa adallu an sawa'is sabil, su suka fi kowa tsananin bacewa daga tsakiyar hanya, dariqul haqqi, wato hanyar gaskiya. Wa aslu sawa'i alwasdi, alwasadi, wato asalin sawa'i, in ka ji an ce sawa'i sabil shine tsakiyar hanya, wurin da kafa take takawa nan ne sawa'i, na ake kira dariqa. As-sabil hanya, ad-dariqa inda ake takawa ne, shine ma'ana as-sabil hanya, ad-dariq shine as-sawa'i, wato tsakiyar hanya din, ba gefen hanyar ba, tsakiyar kan hanya. In ka ji an ce ɗariƙa, tsakiyar hanyar musulunci, ma'ana kin ɗariƙa tsakiyar hanyar musulunci shi ake cewa ɗariƙa. Saboda haka asalin sawa'i, wato asalin sawa'i alwasaɗi, tsakiyar hanya. Na'am.
وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما كانوا يكتمون.
وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما كانوا يكتمون. A wannan aya Allah tabaraka ta'ala yana gaya mana irin ɗabi'un Yahuda da irin kurakuransu da irin ɓarnarsu da irin munafuncinsu, kuma da irin korar da Allah tabaraka ta'ala ya musu da nisa tasu da yi daga barin rahama, kuma yana sanar da mu cewa wa'azi ba zai wa Yahudawa amfani ba. Bayan Allah suna cewa man sabaqa lahu dardu wal ibad la tanfa'uhu khuldatu ahli al mahabbati wal widad. Duk mutumin da kora daga alhalar Allah ta gabace shi da nesa tashi daga barin rahama, To yin ma'amala da ma'abota soyayya da ma'abota wato ibada da addini ba za ta amfane shi. Duk mutumin da aka mai salbu ko aka mai ɗardu, aka kore shi daga halarar Ubangiji, to dan kaga yana zama da wasu bayan Allah ko da waliyai ne, kar ka sare wai wannan zaman da yake da su zai amfane shi. Karka sare. Duk mutumin da ya cuci annabi har annabin nan ya la'ance shi, to kar ka sa rai wai ka gan shi ya je gaban wani annabin wai ka sa rai zai amfana, ba zai amfana ba. Haka duk wanda ya cuci wani wali, wannan walin ya tsine masa, ko da ka ga wani waliyin ya kira shi, in dai ba wai akan son zuciya ba ne, in dai akan daidai ne, kar ka sa rai zai amfana. Man sabaqa lahu dardu wal ibad, to la tanfa'uhu khuldatu ahli al mahabbati wal widad. Saboda halar Allah ɗaya ce, annaba bakin su ɗaya, waliyai su ma bakin su ɗaya. Ba yadda za ka kai wa wani su'ul adab ba tare da ka tuba wani ya karɓe ka, sai dai idan ya sa wasa a lamarinsa. Abinda suke yi sai su ce ka je ka tuba. In ka tuba kuma, ko da ma misali ya yi fushi bai yadda ba, in har ka je ka tuba, to su za su iya karɓan ka, za su san yadda za su yi su gyara al'amarin. Amma ba a tura ka ka tuba ba su karɓe ka, to ya zama wani wasa kuma da son zuciya ya shiga cikin abin kenan. Saboda haka shine Allah tabaraka ta'ala yake gaya mana a nan cewa wa iza ja'ukum, idan su waɗannan munafukan Yahudawa suka zo wurinku, qalu amanna, zaka suna cewa mun yi imani da abin da aka saukar muku. Wa qad dakhalu, amma fa ku sani hakika sun shigo ne alaikum, sun shigo wurinku, mutalabbisina, suna sanye da tufa, bil kufri, mutalabbisina bil kufri, suna sanye da tufar kafirci. Wa hum qad kharaju bi, duk wani wa'azi da za a yi za su fita da wannan tufar da suka shigo da ita ne na wannan kafirci, min indakum, daga wurinku, mutalabbisina bil kufri, in suka fita ma za su fita ne suna sanye da wannan tufa ta kafirci, aidan kuma bihi da shi, bil kufri yani da kafirci. Walam yu'minu, bisi imani ba. Wallahu, shi Allah, alam, shine mafi sani, bima kanu yaktumuna, da abin da Yahuda suke boyewa a zuciyarsu, minan nifaqi, na daga munafunci.
وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون.
وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون. الله تبارك وتعالى يتشي وترى كثيرا منهم، واتو يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وترى كثيرا منهم، ذاك جاء mafi yawanci minhum daga cikin Yahudawa, yusari'una, suna gaggawa, ya ƙauna, suna afkawa, sari'an da gaggawa, fil ismi, a cikin saban Allah, fil kazbi, wato ƙarya, wal udwani, da kuma shishigi shine zalunci, wa aklihim sut, da kuma cin haramun shine rashawa, wato karrasha kamar cin hanci. Labisa ma kanu ya amaluna, ka wallahi abin da suke aikatawa ɗin nan yayi muni. Amaluhum bihaza, yin aikin su da ƙarya da kuma cin hanci da suke yi, wannan aiki yayi muni.
لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون.
لولا ينهاهم الربانيون والأحبار، لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون. In muka lura nan za mu ga a can labisa ma kanu ya amalun, nan kuma labisa ma kanu yasna'un. Can abin da su jahilan suke aikata kenan, nan kuma abin da malaman suke aikata. Shi jahili in yayi zunubi kansa yawa, amma malami in yayi zunubi jama'a da yawa yawa, saboda za a kwaikwaye shi. Shine Allah ke gaya musu laula yanhahum rabbaniyuna wal ahbaru an qawlihim al isma wa aklihim as-suta labisa ma kanu yasna'una. Yace laula yanhahum rabbaniyuna, wai me yasa malaman su masu gudun duniyar su ba za su hana su ba? Ina ma dai hallana hahumul ulama'u, malaman su al'amiluna masu aiki da ilimi daga cikin su, wato nahahum sun hane su, wal ahbaru da kuma malaman su faqihai. Wato kamar mu ne a cikin mu na musulunci a ce maka a al'auliya'u da kuma al'ulama'u. In ka ce arrabbaniyuna a cikin Yahuda ana nufi waliyan cikinsu. In ka ce al'ahbaru ana nufin malamansu.
Ko kuma idan ka ji an ce al-ahbaru, ana nufin faqihansu. In ka ji an ce arrabbaniyuna, ana nufi zahidansu, sufayensu, su ne ma'ana. To shine Allah tabaraka ta'ala ya ce wai me yasa da su sufayen nasu, da su faqihan nasu, wai me yasa da malaman nasu, malaman gwamnatinsu, da malaman da ke aiki da ilimi a cikinsu, duka ba za su haɗu su hana Yahudawa irin wannan ƙazamin aiki ba? Me yasa? An qaulihimul isma, me yasa ba za su hana su faɗin ƙarya ba? Wa aklihimus suta, me yasa ba za su hana su cin haramun ba, cin rashawa, karɓan cin hanci ba? Labisa ma kanu yasna'una, wallahi abin da malaman nan da rabbani yunan su, wato da malaman su da fakihansu suke aikatawa, wallahi wannan aiki yayi muni. Tarku nahihim shine wato barin hana su, ashaddu ayatan alal ulama. Duk cikin ayoyin Qur'ani babu aya mai nauyi mai wahalar da zuciyar malamai kamar wannan aya. Kamar ana magana ne da malamai, wai me yasa duk barnar da musulmi suke yi malamai ba su hana su? Wai ina masu da'awar ilimin, ina masu da'awar walittaka, me yasa ba za su haɗu su hana su ba? Saboda haka wannan aya ita ce ashaddu ayatan alal ulama, laula yanhahum ar-rabbaniyun wal ahbaru an qawlihim al-isma wa aklihim as-sut labi'sa ma kanu yasna'un.
وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين.
وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين. Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa qalatil yahudu, kaga Yahuda wannan fa kar ka ɗauka wai kai kadai suke gayawa irin waɗannan ƙazaman maganganun, hanni ma ba su ƙyale ni ba. Yahudawa kar ka ɗauka da annabawa kawai suke, har ni ma ubangijin bayi ba su ƙyale ni ba. Lamma bayyaka Allahu alaihim bi takzibihim an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, wato abin da ya faru har suka faɗi wannan maganar, da Yahuda sun fi kowa arziki, sun fi kowa kuɗi, sun fi kowa tara kayan duniya. To shikenan lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya shigo Madina, sai wata jarba ta same su, sai suka shiga cikin kunci, sai suka dinga maganganu, wannan wani irin mai farar kafa ne ya shigo mana gari, wannan wani irin kaza ne, wannan kaza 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 kaza, suna ta faɗin maganganu, miyagun maganganu. Saboda me? Saboda Allah tabaraka ta'ala ya kuntata wato arzikinsu. Me yasa? Saboda ƙaryata annabi da suka yi. Sai Allah ya jarabce su, maimakon su gane cewa wannan ƙaryata wacce ta janyo musu talauci da kuncin rayuwa, sai kuma suka koma suna faɗin maganganu miyagu waɗanda ba su dace ba. Allah ya yi musu wannan ne bita kazibihimun nabiya, saboda ƙaryata annabi sallallahu alaihi wasallam da suke yi, ba da an kanu aksaran nasi malan, bayan ada sun kasance su suka fi kowa a cikin mutane, yau da sun fi kowa kuɗi. Saru fuqara, sai suka da suka zama talakawa. Ƙalu, da suka ga haka sai suka ce yadullahi, hannun Allah magalula, wato abar ɗaurewa ce, hannun Allah abin jimƙewa ne. Kaga suna mai da Allah kamar mutum. Kaga mu ne yanzu idan mutum yana da kuɗi ko yana da dukiya ko yana da arziki baya kyauta, sai ka ji an ce ai wani kuturu ne. Ba ka suke cewa wani kuturu ne, hannunsa a jimƙe yake, hannunsa ba a sake yake ba.
In kuma mutum yana kyauta, za a ce wani mai dogayen yatsu ne. Wani a ce wani da kake gani mai gajeren yan yatsu ne, wai baya kyauta kenan. Mai kyauta kuma za a ce ai mai dogayen yatsu ne. To wai sai suke ganin Allah ma haka yake, sai suke cewa yadullahi magalulatun, hannun Allah abar daurewa ce, maqbudatun yani wato abar dun dankewa ce, hannun Allah abar dankewa ce. Shine Allah tabaraka ta'ala ce gullat aidihim, gullat aidihim, amsaka Allahu aidihim, Allah ya danke hannayensu, Allah ya danke hannayensu an fi'il kullil khairati, daga aikata dukkan alkhairai. Shi yasa duk abin da kaga Yahuda suna yi yanzu, kar ka damu, daga gullat aidihim, gullat aidihim. Sun fi kowa kuɗi a duniya, amma kullum ba Yahude da t-shirt da gajeren wando zaka gani. Kullum ba Yahude da t-shirt da gajeren wando zaka bashi, ba sadaka ba kyauta. Haka zaka dinga ganin su, sun fi kowa kuɗi, kuma su ne zaka iske su kullum suke gina tituna, suke gina bohol bohol, suke gina ramuka, suke kwatami da sauransu. Ga kuɗin sun tara, amma su ne bayi, saboda gullat aidihim da Allah tabaraka ta'ala ya gaya musu. Yadullahi magalulatun, wato hannun Allah in ji su, a uzbillahi, maqbudatun, wai abar dankewa ce. Sai Allah tabaraka ta'ala ce gullat aidihim, wato Allah ya danke hannunsu, amsaka Allahu aidihim an fi'ilil khairati, Allah ya danke hannayensu, ya ɗaura hannayensu daga barin aikata dukkan ayyukan alkhairi. Haza du'a'un alaihim, wannan addu'a ce a kansu. Wai in an yi addu'a wa yake karɓa ne, ba Allah ba? To Allah ne ya addu'a kuma. Kaga an shiga uku. Kai ne za ka yi addu'a Allah ya karɓa, to Allah ne yake addu'a yau. Allah shi ne tsine wa Yahudawa, ya ce Allah ya danƙe hannayensu daga barin aikata ayyukan alkhairi. Haza du'a'un alaihim. Wani inu bima qalu, sai aka la'ance su, aka tsine musu da abin da suka faɗa na yadullahi magalula. Bal bar wannan zance, ƙarya Yahudawa suke yi, yadullahi mabsudatani. Bal ya dahu, bar dai ya dawo hannaye biyu na Allah mabsudatani, wato a shimfiɗa suke. Mubalagatun fil wasfi, wannan mubalaga ce a cikin sifantawa, bil judi, ta hanyar baiwa. Ba wai ana nufi hannun Allah guda biyu ba. Kar ka ɗauka Allah yana da hannu ne, kar ka an ce ya dahu mabsudatani, hannayen Allah hagu da dama ko dama da hagu, mabsudatani ababen shimfiɗa ne. A'a, an kawo ya dahu ne domin mubalaga a cikin sifa na baiwa, a cikin sifa na baiwa. Ka san idan mutum yana kyauta babba, zaka ji mawaka suna ce, a ai wannan saboda kyauta dama da hagu yake kyauta, dama da hagu yake kyauta. To wai shine Allah yake sifanta kansa da shi mai kyauta ne dama da hagu, amma ba wai yana da hannaye ba ne irin namu haka. Allah mai kyauta ne ta ko'ina. Wannan sifa ce ta baiwa. Wasannan yada, Allah ta'ala ya biyanta hannaye li ifadatil kasrati, wato ya biyanta hannu, ya kawo ya dahu li ifadatil kasrati, domin ya amfanar da yawan baiwar shi. Iz, domin kuwa gayatu ma yabzuluhu, wato gayar abin da as-sakhiyu, mutum mai yawan kyauta, zai ba da min mali, daga dukiyarsa, an yudi biya daihi, ya bayar da hannayensa biyu, shine ƙarshen kyauta. A ɗauka da dama a bayar, a ɗauka da hagu a bayar, to ƙarshen kyauta kenan. Shine Allah ya sifanta kansa domin mu gane, dan mu mun san mu muna da hannaye biyu, dama da hagu. To kuma Allah laysa kamislihi shay, to ya za a yi mana bayani mu gane? Sai ce bal yadahu mabsudatani. Allah tabaraka wa ta'ala yadahu mabsudatani, Allah tabaraka wa ta'ala hannayensa shimfiɗaɗɗu ne, ba dunkulallu ba ne, ba jimƙaƙƙu ba ne. Yadullahi laysat jarihatun, hannun Allah ba gaba bace irin namu. Bi dalili, dalili ko anna yadayhi kiltayhi ma yaminun, hannun Allah duka biyu dama ne ba hagu. Ba haka Allah ya ce ba? Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, an yaminir rahmani wa kilta yadayhi yaminun, rijalun laysu bi anbiya'a wala shuhada'a, lakin yaghbiduhum al-anbiya wa shuhada'u liqurbihim min al-haqqi azza wa jalla. Fajasa arabiyun ala rukbatayhi wa qala ya rasulullahi sifhum lana na'rifahum. Qala humul mutahabbuna min qaba'il shatta wa biladin shatta yajtami'una ala zikrillahi ta'ala wa yazkurunahu. Saboda haka wakilta yadayhi yaminun, haka ya zo a hadisi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani, Allah bai da hagu, duka hannun Allah dama ne. Ka san ko laisa kamislihi shay, Allah babu abin da ya kama da shi.
Wato hazihi sifati, kaga waɗannan sifofi, allati waradat fil qur'ani, wadda take zuwa cikin alqur'ani, wal hadisi, da hadisi, wanda zaka dinga ji a qur'ani, zaka je yana cewa innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Zaka ji arrahmanu alal arshi stawa, zaka ji was samaa banainaha bi aidin. Zaka dinga jin irin waɗannan. Wato haka nan a hadisi shi ma zaka dinga jin irin wannan, Allah ta'ala ya yi wa waliyansa dariya har sai da haƙoransa manyan nan guda biyu suka fito. A'a, Allah ɗin yi dariya har haƙoransa su fito. So ana so ka dinga gane cewa waɗannan ayoyi da waɗannan hadisai da kake ji a cikin, wato da ayoyi da kake ji a cikin Alkur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana salafu, wato sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, yuqarriruna ha, suna tabbatar da waɗannan ayoyi da hadisai ala zawahiriha, a bisa zahirinsu, wai kilunal ma'ana, amma suna danganta ma'anan ila Allah tabaraka ta'ala, ya zuwa ga Allah tabaraka ta'ala. Amanna bihi, mu dai mun imani da shi, ala muradillahi, a bisa yadda Allah yake nufi. Amanna bihi, mun yi imani da shi, ala muradi rasulillahi, a bisa yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi da shi. Wal mutaakhiruna, wato a malamai waɗanda suka zo daga bayan tabi'ut tabi'ina, yu'awwiluna, suna fassara waɗannan ayoyi da waɗannan hadisai. Fa awwalul yada, sai suka fassara hannu, bil qudrati, da iko. Waɗansu malamai su ce in ka ji Allah ya ce yadullahi, hannun Allah, wai qudratullahi ake nufi. Wasu kuma su ce ilimin Allah, waɗansu kuma su ce taimakon Allah. Fa iza awwalul yada bil qudrati, idan har malamai suka fassara hannu da iko, wato kudra, fa ma za yaf'aluna bil yadaini huna, to ya za su yi da hannu biyu kuma nan? Idan har sun ce yadullahi, hannun Allah, kudra Allah ake nufi, to shikenan sai kuma a ce kudurorin Allah. Ya za su yi? Fa ma za yaf'aluna bil yadaini huna? Al qudratu wahidatun, kudra Allah ƙwaya ɗaya ce. Wa hadhihi tasmiya, alhali wannan kuma wato an masa tasmiya, bal yadahu mabsudatani wa ja'at jam'an, sannan kuma hannayen ma Allah tabaraka ta'ala ya taba kawo su da yawa. Was samaa banainaha bi aidin, saman nan da kuke gani da hannayen mu muka gina ta, da hannayen mu. Haza jam'un, wannan jam'i ne, aksar min isnaini, ya fi guda biyu. La nadri, shi ya ce kai mu fa ba mu sani ba, hal sittatun am samaniyatun, hannayen ma guda shida ne ko guda takwas. Izan to tunda abin ya zama haka, as-sawabu, abin da yake shine daidai, an natruka yada ala zahiriha wa nufawwida fil ma'ana ila Allah tabaraka ta'ala. Abin da ya kamata kawai mu bar hannu a bisa zahirinta, mu fassara a zahirinta. Bal ya dawo mabsudatani, bar wannan zance, Yahudawa ƙarya suke, hannayen Allah tabaraka ta'ala ababan shimfiɗawa ne, a shimfiɗa suke, a buɗe suke, cikin kyauta suke da'iman. Wani fawwida fil ma'ana ila Allah tabaraka ta'ala, sai mu mai da ma'anan zuwa ga Allah. Allah shi ya san me yake nufi kawai. Ya dawo hannun Allah laysal yadaini, ba hannaye ba ne guda biyu kama inda na, kamar yadda muke gani dama da hagu. Yunfiqu, Allah yana ciyarwa, kai bai sha'u, yadda ya ga dama, min tausi'in wata diyiqin. In Allah ya ga dama sai ya yalwata wa wanda ya ga dama, in Allah ya ga dama sai ya kuntata arzikin wanda ya ga dama. Mutum ɗaya sai Allah ya bashi miliyan 100, mutum ɗaya kuma sai ya rasa naira 10 da za a siyo sabulun wanka. Ga mutum ɗaya da miliyan 100, ga mutum ɗaya bai da kuɗin da za a sai sabulu. Mutum ɗaya in ya ga dama kullum sai a yanka rago 100 a gidansa, amma mutum ɗaya sai Allah ya hana shi mudun shinkafa ɗaya da za a ci a gidan shi. Saboda haka yunfiqu kaifa ya sha'u min tausi'in wata diyiqin. Kaga ko a nan zaka gane hannayen ba irin namu ba ne, saboda inda hannayen irin namu ne, yanzu kai idan za ka yi kyauta ai za ka riƙa rabawa ne, wannan a bashi naira 100, wannan a bashi 200, wannan, amma dai ba za a ce an tsallake wani ba a bashi ba. Amma shi Allah in ya tashi sai ba wani miliyan 1000, sai ya tsallake kamar mutum 10 ko 100, sai ya sake ba wani miliyan 100, sai ya sake tsallake wurin mutum 1000. Sai kaga wannan hannun ba irin hannunmu ba ne. In ina hannunmu ne ba haka za a yi ba.
Saboda haka bal ya dawo mafsudatani yunfiqu kaifa yasha'u min tawsi'in wa tadyi'in la atrada alaihi, babu jayayya bisa Allah, ba a cewa Allah dan me kai kaza. Wala yazidanna kaseeran minhum, wato Allah tabaraka ta'ala ce wala yazidanna kaseeran minhum ma unzila ilayka min rabbika, ai ma unzila ilayka min rabbika, abin da aka saukar maka daga wurin Ubangijinka. Wala yazidanna, wallahi da sannu zai ƙara ƙiyayya da hasada da gaba minhum daga Yahudawa, min alqur'ani, na abin da Allah ya saukar maka na alqur'ani, duguyanan zai ƙara musu wato shishigi da zalunci, wa kufran da kuma kafirci, li kufrihim bihi, saboda kafircewa da suka yi da shi. Wa alqaina bainahum adawata, wato Yahudawan da kake ganin su ba ya Rasulullahi, ba wai kai kawai suke ki ba, a tsakanin su ma akwai kiyayya da gaba, saboda kai ne suke ɓoyewa, sai su haɗu sai su fito su yaƙe ka, amma a cikin gida maƙiyan juna ne. Wa alƙaina bainahum adawata, ai mun saka wato al'adawata gaba, wal bagaba'a da kiyayya, bainahum a tsakanin Yahudawa, ila yawmil qiyamati, har zuwa tashin alkiyama. Wato gaba daban, kiyayya daban. Za a iya samu a cikin mabiyanka akwai mai ƙinka, za a iya samu a cikin masoyinka akwai mai ƙinka, za a iya samu cikin jama'ar ka da ke zaune da kai akwai maƙiyinka, amma ba za a samu mai gaba da kai ba. Shi mai gaba da kai layin gidanka ma ba zai so ya wuce ba. Mai gaba da kai mai san ka ma bai san ganin shi. Mai gaba da kai muryar ka ma bai san jinta. Idan ya ganka, balle ya ganka da riga mai kyau ko ya ganka da shi, yasa ba zai yadda ya ganka ba. Masoyanka ma bai son ganin su cikin rahama da alkhairi, amma shi maki zai iya zuwa ya zauna a kawo abinci ya ci, yana loma kuma yana yabanka, yana faɗin alheri, sai kuma ya tashi ya je ya zage ka. Wa wannan mai ƙin ka ne. Saboda haka duka biyun Allah ta'ala ce na saka a cikin Yahudawa gaba da ƙiyayya, al'adawata wal baghdha'a ila yawmil qiyamati. Wa kullu firqatin, kowace jama'a, kowace kabila, minhum, daga cikin kabilun Yahudawa, tukhaliful ukhra, suna saba wa yar uwarsu. Kullama auqadu naran lil harbi, duk sanda suka hura wutar gaba da kai, wato wutar kiyayya gare ka, li harbin nabi sallallahu alaihi wasallama, dan su yaki annabin rahama sallallahu alaihi wasallama, adfa'aha Allah, sai Allah ta'ala sai ya kashe wannan wutar. Kuma ko kai musulmi yanzu idan wani abu yana damunka na tashin hankali mara daɗi, ko kuma kana gani ga yanayin sunan Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ko a karanta adadin sunan Muhammadu sallallahu, wutan da ta ke bal bal bal, sai a kwara mata, wannan fitinar da ta taso maka za ta mutu murus take. Saboda Allah ya kashe wutar Yahudawa da Allah tabaraka ta'ala da su Yahuda suke kunnawa zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa yas'auna fil ardi fasadan, sannan Yahuda kullun suna yawo a cikin duniya domin yaɗa banna, mufsidina bil ma'asi, suna ɓata duniya, masu barna ne da sabon Allah. Duk ƙasar da kaga ana sabon Allah, Yahuda sun shiga. Wallahu, shi Allah, la yuhibbul mufsidina, baya son masu barna a bayan ƙasa.
ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce walau anna ahlal kitabi amanu wattaqaw lakaffarna anhum sayyi'atihim wa la adkhalnahum jannatin na'im. Yace a walau anna Ahlul kitabi, da a ce wato ma'abota littafi waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar musu da Attaura da Injila, su ne Yahudawa. Walau anna Ahlul kitabi, da a ce ma'abota littafi, amanu, za su yi imani, bi Muhammadin, da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wattaqau, su ji tsoron alkufra, kafirci, la kaffarna anhum sayyi'ati, wallahi da mun gafarta musu zunubansu, wallahi da mun kankare musu kurakuransu, in ji Allah. Duk bannan nan da suka yi, da za su zo su yi imani da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama, to da mun kankare musu kurakuransu, wala adkhalnahum, wallahi da mun shigar da su ranar alkiyama, jannatin na'imi, aljannan nan ta ni'ima.
ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم فوقهم ومن تحت أرجلهم منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون.
ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون. الله تبارك وتعالى يتي ولو أنهم أقاموا التوراة، da a ce Yahudawa ai amilu bit Taurata, wato za su tsaye da yin aiki da littafin Attaura, wal Injila, su kuma Nasara za su tsaye da yin aiki da littafin Injila, amilu bi ma fihi ma, za su yi aiki da abin da yake cikin su, wa ma fihi ma huwa al-iman bin nabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Ibrahim radiyallahu anhu ya ce ai babu komai a cikin Attaura da Injila na maganan imani sai imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Qad jaa, hakika ya zo, zikir Muhammadin, ambatan sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, fit Taurati wal Injili, a cikin littafin Attaura da Injila. Ya faɗa a diwani yana cewa wa min qablu fit Taurati zikir Muhammadin wa Injilu Isa fihi bana kisalu. Wa min qablu fit Taurati zikir Muhammadin wa Injilu Isa fihi bana kisalu. Kulluhuma, dukkan biyun nan da Attaura da Injila, bashara bihi, sun yi bishara da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Qala Isa, Annabi Isa alaihi salatu wassalam cewa yi sawfa azhabu wa sayatikumul bariqilidu, da sannu zan tafi in bakku, amma da sannu wato wani babban annabi mai suna Bariqilidu zai zo muku. Ma'anan Bariqilidu Ahmadu, wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Wa ma unzila ilaihim, da kuma abin da aka saukar zuwa gare su, min rabbihim, daga ubangijinsu, la'akalu, wallahi da sun ci abinci, min fauqihim, daga samansu, wato daga jikin itatuwa, wa min tati arjulihim, da kuma sun ci abinci ta ƙarƙashin kafafuwansu, wato abubuwan da yake tsirowa daga ƙasa kenan. Law amilu bima arshadahum, da a ce za su yi aiki da abin da Allah ya shiryar da su ilai zuwa gare shi, at-Taurat wal Injilu, shine littafin At-Taura da littafin Injila, min al-imani bi Muhammadin, wato shine yin imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, la fataha Allahu alaihim, wallahi da Allah ya yi musu buɗi, wa sa alaihim fil rizqi, da Allah ya yalwata musu arziki, wa afada alaihim, da Allah ya kwararo a kansu, min kulli jihatin, wato ta kowane ɓangare, gabas da yamma, kudu da arewa. Minhum ummatun, daga cikin Yahudawa akwai wata al'umma, akwai waɗansu jama'a, muktasida, wato matsakaita. Na'am, ƙwarai, fihim, a cikin Yahudawa, jama'atun, akwai waɗansu jama'a, ta'amalu bihi, suna yin aiki da Attaura. Wahum Abdullahi ibn Salami, shine Abdullahi dan Salami. Shi yasa zaka ji da yawa Allah yana cewa walakin aksarhum fasikuna, bai ce walakin kullahum ba, aksarahum fasikuna, sai dai mafi yawancin su fasikai ne. So dan aka ce kullahum, sai su Abdullahi ibn Salamin sai su yi kuka tunda suna ciki. To sai Allah sai ce sai dai mafi yawancin ku fasikai ne. To a cikin Yahudawan ma akwai waɗanda su suna yin aiki ne da abin da Attaura ya zo da shi. Wa kasirun minhum, amma da yawa daga cikin Yahudawa, sa'a ma ya amaluna, wato abin da suke aikatawa ya yi muni ƙwarai da gaske. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya Rabbu, ya Haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wa la yanaluhum nasabun wala hasadu, bil Mustafa al Mujtaba al Mukhtar sayyidina Muhammadun dahirul ansabi Ahmadu, salli wa sallim ala khairil wara judadan Muhammadin alihi asabi sanadu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.
وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.